الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا بير قوة بقي shine watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan ɗaya shekara 2023 a da huɗu, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatul Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu faɗa da addini da kuma ƙarshe yadda take kayawa tsakanin annabawa da waɗanda suka yi fito na fito da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 46 a cikin wannan ainihin wato littafi, a shafi na 145. A malam yana kawo, in ba a manta ba, sifofi da alamomi waɗanda suke almushtaraka, ma'ana an yi haɗaka wajen ɓangarori guda huɗu masu faɗa da addini guda uku: Yahudu da Nasara, mushrikai da kuma munafukai. To sifa ta 30 shine al-irtiyabu wa shakku, kokonto. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa innal ladhina urithul kitaba, wayanda aka gadawa da littafi, min ba'dihim, bayan annabawan sun wuce, sai da manto lafi shakkin minhum murib, sai da suna kuma kokonto akan abin da aka bin musu. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa annabi, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Da haka malamai sun ce magana ake da annabi, amma ana nufin mai sauraron annabi, dan manzon Allah ba zai yi kokwanton abin da Allah ya saukar mai ba. Cewa in kana kokwanton abin da muka saukar maka, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika. Allah sai ya ce laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayati llahi fatakuna minal khasirin. Wa qala ta'ala, Allah ya ce bal hum fi shakkin, suna cikin kokonto, yal'abuna, kuma suna wasa. Wa qala ta'ala fi wasfil munafiqina, Allah ya faɗa wajen siffanta munafikai ya ce inna ma yasta'dinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suke neman izinin ka su zauna su ki fita jihadi sun waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba. Sannan wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, sai ya zamanta zuciyarsu tana kokonto, kuma cikin wannan shakkun ne suke ta kai komo. Wa qad nafa Allahu hadhihi sima, Allah ya kore wannan sima din, alamar, anil mu'minina, dangane da masu imani. Fa qala, sai ya ce innamal mu'minuna, kawai masu imani su ne waɗanda alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga in imani da gaske ne ya zauna, maganan shakka ko kokonto bata taso ba. Amma in kaga ana kokonto ana kai komo, to imani ya samu matsala. Shi yasa nan Allah ya faɗa akan munafikai wartabat qulubuhum. Amma mu'mine na gaskiya Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, sannan ba sa yin kokonto, ba sa shakka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. As-simatu salisatu wa thalathun, sima alama ta 33, alfarhu bi ghairi alhaqi, yin farin ciki da alfahari ga abin da yake ba na gaskiya ba ne. Allah yake zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi, kun kasance kuna alfahari da farin ciki akan abin da yake ba gaskiya ba. Falfarhu bighairi alhaqi, yin farin ciki da alfahari ga abin da yake ba na gaskiya ba, Min simatil mujrimina, yana daga cikin sima, alama ta mujrimai. Wa min zalika, na daga ciki alfarhu bil ulumil batila wal manahijil munharifa, yin alfahari da ilimi wanda yake na ɓanna da kuma hanyoyin da suke karkatattu. Kuna ganewa? Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanni suka zo musu da hujja daga gurin Allah, farihu bima indahum min ilmi, su kuma sai suka yi annabawan takama ta ai ko da kuka zo dama muna da ilimi ai. Kuna ganewa? Kamar yadda wani dan boko yadda zaka ja mai aya ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to shi wata ka'ida zai kawo ma a boko. Kai kana maganar wahayin ilimin da yake ba fa kuskure a ciki, shi kuma yana kawo maka ilimin da ɗan adam ne ije i haɗe haɗensa ya fitar da natija. Eh, to ta yaya za a yi? To wannan shigantakar ba tun yanzu ake yi ba. Allah ya turo annabi da saƙo, sai ya samu sai su nuna ma annabin dama ko da ya zo ai da karatun su ya same su. Farihu bima indahum min ilmi, sai su yi wa annabin alfahari su nuna mai ci ai ko da ya zo ya same su dama ai da ilimin su da karatun su ya zo ya same su, ba jahilai ba ne su. Yawwa, an gane? Musamman abin da ya shafi lokacin da ake muƙaranan wata harka ta duniya da kuma abin da ya shafi lahira. Ko da Allah ke aiko annabawa don su gyara alaƙar mutane tsakaninsu da Allah, ba shi yake nuna kuma sun wofintar da abin da ya shafi lamarin duniya ba. In ba haka ba ai ba amfani a ce an samu wata al'umma kamila, Allah na tura annabi don ta gyara abin da ke tsakaninta na mu'amalar abin da ya shafi ma'auni kawai lokacin da ake tauye shi. An fahimta yi? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ma'aunin da duniya take ya fi kowa saninta akan haƙiƙaninta yadda Allah ya ajiye ta. Na ko waɗanda zaka ga wasu na kafa hujja da hadisin antum a'lamu bi umuri dunyakum. Saboda haka wani yana iya fitowa ya ce maka annabi ba likita ba ne, bayan manzon Allah ya yi abin da babu kuma likitan da zai iya. A zo da kafa ta karye yanzu, mai kafan kawai annabi ya shafa kafa ya miƙe, a kasa gane wacce ce mai lafiyar ta da wacce ce mara lafiyar. Likitoci yayin da ba za su yin haka ba kuma sai a zo ana magana sai ka ji wani mara kunya yana cewa annabi ba likita ba ne. Idan mutum ta samu matsala ta nan, a zo da ita annabi ya shafa idan nan take, in an kalla ba a iya gane wacce ce ta da mai ciwon, wacce ce mara ciwon. Sannan tare da haka wani yana iya ƙarfin hali da wannan hadisin sai ya ce in ana maganar likitanci a annabi ba likita ba ne. Da wannan hadisin na cewa antum a'lamu ko kuka fi a'a, shi manzon Allah bai daga cikin ɗabi'arsa shagaltuwa da abin da ya shafi lamarin duniya kamar yadda su mutanen yanzu suke. Duniyar ita cewa ita ce a gabansu, shi kuma manzon Allah ba ita bace a gabansa shine. Sannan kuma abu ne aka yi aka canza masa ɗabi'arsa aka samu matsala, shi yasa annabi wannan magana. Kamar yadda ababe da dama mun canza su daga ɗabi'ar da Allah ya yi su, sai a yi ta samun matsala. Ƙur'ani ya faɗi cewa in an sha zuma ana samun waraka, sai ka je ka siyo zuma ka sha ka ga baka warke ba. To me ya faru? Shin Allah ne ya ƙarya ko mutane ne suka canja wa zumar ɗabi'arta? Mutane ne suka canza ɗabi'arta. Dan wacce Ƙur'ani yayi magana ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar wa mimma thumma kuli min kulli thamarati. Sannan ta je ta ciwo bishiyoyi, fasluki subul rabbiki zulula. Idan ta je ta ci wancan ganyen, ta ci wancan faran, ta ci wancan, ta ci wancan, ba shi ba ne zai haɗe ya ba da maganin? Shine Allah ya ce yakhruju min buduni hame sharabun mukhtalifun fihi shifa'un me. To sai aka zo aka killace zumar a wani guri, kiwon ta ake, bata fita ta je ta yi ciye-ciyen ba. Dan Allah idan an sha zaki kawai za a sha, an karya ka'ida ta ko ba karya ba? An karya. Saboda haka sai ka zo kai ta sha, sai ka ce ai ga Qur'ani ya ce in an sha za a waraka, kai kuma ka sha har yanzu. Mutane ne suka canja wa zumar ɗabi'arta yadda Allah ya batta in an za a samu magani, shi yasa aka samu matsala. To in manzon Allah ya yi magana aka samu matsala, ba magana za a tuhuma ba. Mutane da suka yi taɗabiƙin abin ba daidai ba su ne ababen tuhuma, ba magana annabi ba. Ina fata an fahimta.
Wa qala ta'ala, Allah ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubra, suka yayyanke al'amarinsu tsakaninsu ya koma ƙungiyoyi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya tana alfahari da abin da ke gurinta. Yanzu ƙungiyoyinci ya shige mu ta yadda ba ma jin tsoron Allah. Akwai maganar da ya kamata yi, amma ba zan yi ta ba yanzu dan ba mahallinta ba ne. Mun riga mun sa ma kanmu yanzu ƙa'ida, in ɗan ɗariƙa ya yi magana ko gaskiya ce, to sai fa na kishiyance ta. Su ma 'yan ɗariƙun sun sa in ɗan izala ya yi magana ko gaskiya ce, sai na yi sai na kishiyance ta. Kaga son rai ya shiga cikin wa addini ta yadda kawai nawa nawa ne, batansa gaskiya ce, wanda ba nawa ba ba nawa ba ne, gaskiyarsa ɓata ce. Dan Allah yaushe addini zai koma haka? Eh, alfarhu bil mali, sifa ta biyu shine wato yin alfahari da dukiya, ka hali ƙaruna, kaman halin ƙaruna. Duk wanda Allah ka ga ya bashi dukiya yana alfahari da ita, to wannan ɗaya ne daga cikin sifa na mujrimai, sifa alama ta mujrimai, yana cikin mujrimai a doron ƙasa. Idh qala lahu qaumuhu, lokacin da mutanansa suka ce masa la tafrah, kaka alfahari mana, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah bai son mutane masu alfahari da jiji da kai da nuna isa dan Allah ya ba su dukiya. Ba kyau. Kullum ina faɗawa mutane, ina cewa Allah da ya ce waje alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabu sashen ku da sashen ku, sai ya ce a tasbiru, ko za ku yi haƙuri kuwa? Sai ya ce wa kana rabbuka basira, Ubangiji yana gani. Tunda kaji ya ce maka yana gani, to kakka ɗauka ya faɗa maka cewa yana gani ne don babu abin da zai. Ya faɗa maka yana gani ne don ka san ya ga waɗanda aka ba su matsayi aka jarrabe su da shi suka yi haƙuri, ya kuma waɗanda suka kasa haƙuri. Shi yasa kullum nake cewa gara talauci, wato da talaka da talauci ya dame ka, gara Allah ya baka abin da talaka za su zo gurinka su dame ka. Anya an gane karatun? Yawwa. Eh? Shine ai, saboda ai ka'ida shine yadul uliya khairun mai hannun da take bayarwa tafi hannun da take mai karɓa. To gara Allah yi maka jarrabawa ya baka, wasu su taho ka ba su. Baina ashiyatin wani hamun sha faɗa, na sama na iya dawowa ƙasa, na ƙasa ya komawa. Kuma wannan wa'azin kullum Allah yana tawa mutane, amma har yanzu mutane ba sa yin hankali. Mu yanzu a Najeriya mafi yawanci in ka ga wadan wasu mutanenmu wajen kashe kuɗaɗensu, to kana bi za ka ga wajen aikin ɓanna ne da fasadi, ko kuwa? To yin alfahari da wannan babu kyau. In Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka, me yasa zaka ga ko wajen sadaka taimakon mutum zaka yi, Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha. Ka gani, ka yi wa mutum abu ma daga baya cutarwa ta biyo ba, Allah ya nuna cewa ba shi da kyau, ba daidai ba ne, bai dace ba. Ana ta magana abin da ya shafi harkar almajiranci. Na ga wani abu da aka yi kwanan nan a Katsina, yara almajirai wanda mafi yawanci 'yan jihar Zamfara ne, a yadda maganar abinci fa babu ba, sai da daddare in sun tashi inda ake sai da rake, ina irin wanda ake fere wannan bawon rake, idan mai rake ya gama fere rake ya tashi, sai su jira wannan bawon raken shi kowa zai tsotsa ya sha ya je kwanta. Eh, ana cikin wannan sai kaga wani kawai sai ya hango wata fim, shikenan, wai ta yi fim kaza ya burge ta, sai ya ce ya ba ta kyautar motar miliyan 6. Eh, ko kaga wata yarinya fitsararriya tana zaune tana raye-raye, sai kawai kaga wani ya mata transaction na 5 miliyan, ya ce gashi nan, kawai tana bashi nishaɗi ne shi da matar shi, ya ga ya kamata bari ya tura mata naira miliyan 5. Ana cikin irin wannan yanayi, ya gani.
To duka yana ciki. Wallahi bayan imaninka da Allah, ba wani abu da zai taimake ka a rayuwa irin ka samu wanda ka ɗara shi ka dinga taimakon shi. Allah bai yi ɗan adam zai rayu shi shi kaɗai ba. To duk abin da ya kamata mu haɗu mu yin shi a jama'a, sai kowa ya ware ya ce sai ya shi kaɗai, sai an samu matsala. Kowa a nan iduba ya ga kayan da ya sa a jikinsa. Idan ka duba za ka ga mutum nawa suka haɗu kafin ka iya sa kayan da ka sa a jikinka. Za ka ga mutane ne wa da yawa. Wannan hular kaɗai da za ka ga irin wannan ana yi, in ka je Maiduguri za su faɗa maka, kafin ta zo kanka ka saka, wajen kusan mutum 28 ne suke haɗa ta don su ci abinci. To abin da ya kamata mu a haɗe, sai kowa ya koma gefe sai ɗauka zai iya. Shi yasa ake ta samun matsala. Wannan dalilin yake sa kaga ɗan uwa wanda kuke harkar da'awa tare da shi a unguwa ɗaya, yau ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa su wulaƙanta. Kuma wannan fa bai sa mun yi hankalin da kai wannan matsalar ko ba za mu iya ɗauko marayun wasu ba, to bari mu tashi namu mu sanya za a yi in an samu wannan matsalar mu tare ta. Mun kasa yin wannan. Muna kallon matsalar za ta ci wannan yau, za ta ci wancan gobe, sannan mun kasa hankalin bari mu tare ta kan suwana kafin ta zo kanmu. Haka ake zaune. Kuma lissafin da aka yi, galibin abubuwa za ka ga rashin tsari. In an tsara su za su yi. Amma mutane kowa yana jiran sai gwamnati, sai ɗaiɗaikun masu kuɗi sun yi, in ba haka ba ba za a iya ba. Su wannan yana ciki. Abu na uku, alfarhu bima yusibu ahlal haqqi, abin da ke samun wato ma'abuta gaskiya, mutum ya farin ciki da shi, min nakasatin wa nakabatin, na ja baya da musibu. Ƙala ta'ala, Allah ya ce, in tafsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau isa mai ku sai i bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, in kuma wani bala'i ya afka muku sai su farin ciki da shi. Wa qala subhanahu, Allah yake cewa in tusibuka hasanatun tasu'uhum. Wannan ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi akan kin kansa. Idan wani alheri isa ma Annabi sai i bakanta musu rai. Wa in tusibuka musibatun, in ko bala'i ya afkawa Annabi, ya kulu, sai su ce kada akhadna amarna min qablu, ai dama mu tuntuna muka riƙe taka tsantsan saboda mun san za ta iya faruwa. Wa yatawallau, sai su juya, wa hum farihun, suna alfahari sanda bala'i ya afkawa Annabi da mutanen shi. To wannan yana ciki. Sannan alfarhu bi takhallufi anil jihadi fi sabilillah, yin farin ciki da yin jinkiri wajen jihadi akan aikin Allah. Wannan ba fa jihadi na abin da ya shafi a ɗauki makami kaɗai a fita ba, ya ƙunshi nau'in jihadi uku. Na farko, jihadu ta'alimi. Yau mun waye gari muna al'ummar musulmi, ko kun san cewa gidajen kallon ƙwallo mun fi muhimmanta su wajen a cika a taru sama da ɗakin Allah gurin sauraron magana Allah da Annabi? Haka ne ko ba ka ban? To sai kuma bala'i ya afka mana, kowa sai ya zo yana kallon to ta ina musifa ta zo. Kai kana ɗan iskan gari, gidan kallon ƙwallo ya fi muhimmanci a gurinka sama da ɗakin Allah wajen huduri. Don Allah ya maka azaba ta hanyar hana ka abin da za a ci, ba ma adalci aka ma ba. Ka je sai ya biya kuɗin. Kuma wannan ƙalubale ne gare mu yanzu a ce duk lokacin da aka ce an sa wani ƙwallo da ta yi munasaba da wani lokaci na ibada, wallahi sai kaga gurin ibadan mu ya girgiza saboda ƙwallon. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ka kana ɗan iskan gari, kana da irin wannan ɗabi'ar, gidan kallon ƙwallo ya fi muhimmanci a gurin ka sama da inda za ka ji magana Allah da Annabi, kuma ka ce baka cancanta Allah ya jarrabe ka da uquba ba. To jihadi ta'alimi farko, mutane ba su da lokacin da za su zauna su koyi addini. Kuma ai za ku gana daga cikin mushkilar mu shine in matsala ta zo a Najeriya wacce bai kamata ta zama ta rigima ba, mai sauƙi, nisan mutane da inda ake karatun addini, shi yasa da zaran matsala ta zo sai kaga yanzu ta zama abin rigima. Saboda sanda kuke karatun wanda kowa ya kamata a ce na ilimi ne, mutane sun ji mai malamai ke cewa ba sa gurin, ko da ko irin wannan awa ɗaya ne da za a tashi. Sannan ballantana jihadul mali, Mutane su ɗauki kuɗinsu su yi su bayar. Duk wanda ke aikin addini zai faɗa maka irin ƙalubalen da yake fuskanta. Wajen mutane su ba da kuɗinsu a aikin addini, ai malam sai da hali. Wasu ba su ma kawo ba, mu jira suke yi mu ba su. Ba fa kawowa suka yi ba. Yasa ni ina faɗa, ni to me, malaman da muka yi karatu a gurinsu wasu suna nan da ran sayin da ba su mutu ba. Sun san irin yadda muka girmama su, muka mutunta su, muka yi musu biyayya, muka yi musu hidima don mai karatu. Ni yanzu abin da na yi wa malamai na, babu ɗalibin da zai iya min wannan yanzu wajen ina karantar da shi. Wallahi babu. To baka isa ba kai kana ɗalibi na ka zauna gabana in karantar da kai kuma ka min iskanci. Wallahi baka isa ba. Yawa, wallahi ina faɗa maka magana ta gaskiya ne. Sai dai in kai ba ɗalibi ba, ni ba ubanka ba ne. In karantar da kai, in ɗauki responsibility ka na rayuwa kuma ka min iskanci. Yasa duk ran da kaga wani ya min wani abu, na ɗauki mataki akan shi, ko za ka shiga zan ce ba ruwanka, ɗalibi na ne ya min iskanci, na sa a ɗauki mataki daidai da shi. Yawa, kuma kamar yadda in ɗa da uba na rigima ba a shiga ko, to ƙyale ni, ɗalibi na ne ya min daidai nake da shi, shikenan kawai. Yawa, saboda rashin mutuncin da ake wani lokaci ya yawa. Inda za mu ci za mu kalli irin wahalar da muka sha wajen karatu, da yadda muka hidimta wa malamai, yadda muka sadda kai a ƙasa, da yadda muka yi musu hidima, wala ba ɗalibin da za ka zauna ka karanta. Amma tare da wai kuma wai sai ka ga wai malami wai yana jin tsoro a gaban ɗaliban shi ya faɗi ra'ayin shi. Wai malami yana jin tsoron a gaban ɗaliban shi ya faɗa musu cewa ga abin da shi yake ganin za a yi shine daidai. Yaushe aka samu inqilabul mawazin haka? Ai bai yiwa ai. In dai ka yadda ni kai ɗalibi na ne, niwa ni malam, ni zan baka direction ɗin me za a yi a lamarin ƙasa ko a siyasa. In ka ga dama ka bi ni, in baka ga dama ba kada Allah ya sa ka bi ni. In kuma ka fito kamar rashin mutunci, in sa in ɗauki matakin da na ga ya dace da kai. In wani zai shiga in ce babu ruwanka, rigima ce ake yi. Ɗalibi na ne ya mun ba daidai ba, na ga ga irin matakin da ya kamata in ɗauka don ya yi ladabi. Shikenan kawai. Ka gani? To wannan kenan. Sannan sai mataki na uku kafin jihadin da za a fita saboda Allah. To al'ummar da ba ta da lokaci wajen sauraron addini da koyansa, in ana buƙatar kuɗi aka ce a kawo, kowa ya riƙe kayansa, to yaushe kake cewa za a zo a ce a ba da rai? To wa'annan fa tarbiyyar guda uku fa duka fa sai da annabi wa sahabbai su. Shi yasa kuka ga Allah da ya kawo a baya cewa fai wala alal ladina idza ma atauka litahmilahu qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Idan aka zo ana maganar a ba da gudunmawa za a tafi jihadi, wani in ya zo bai da yadda zai ya ɗauki nauyin kansa ya tafi, bai da gudunmawar da zai bayar saboda mugun baƙin ciki da damuwa. Allah ya cewa ya tawallau, zaka ga sun juya ba sun bar wajen manzon Allah, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanunsu yana zubar da hawaye hazanan Allah ya ji duma yunfiqu, saboda baƙin cikin ba su samu me za su ciyar ba a lokacin da ake kekuwar a zo a ba addinin Allah gudunmawa saboda wannan baƙin cikin. Kai yanzu in ba annabi ya masa habbai irin wannan tarbiyyar ba a wancan lokacin da za fa a tafi Tabuka ba, duk tafiyar da zai tauriya, amma da za a tafi Tabuka sai da ya ce musu su shirya tafiya. A wancan lokacin ga tsananin zafi ga rana, a ce za a yi tafiya ta kilomita wajen 800 a ƙasa. Kai yanzu wani ka ce mai ku shirya a tafi Legas a ƙasa, za a tafi aikin da'awa, ai na rantsi da Allah sai dai ce maka to alga ta malam na fita musuluncin nan wallahi. Eh, ka gani a mota ko? Ka gani zai ta kawo maka uzuri, ai algafarta malam, ai ka san wallahi, ai ka san kaza, abubuwan ne na rayuwa sai a hankali, waye waye. To haka fa annabi da sahabbai fa tafiya suka yi ta kilomita 1600 Zuwa Tabuka suka je suka dawo a ƙasa fa jama'a. Wannan tafiyar da kansa Allah sai da ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin alladhina taba'uhu fi sa'atil usrati. A yanayin da yake Allah fa da kansa sai da ya ce fa akwai wahala fa a wannan yanayi. Wani ko daga nan zuwa Zariya kace a tafi a ƙasa za a je da'awa ba abin hawa, eh, ko maraba ko. To wannan zaka gane cewa muna da sai in mun yadda muna iya ba da lokacinmu akan addini, muna iya ba da kuɗinmu, sannan mu yadda cewa ran da duk buƙatar rai ta zo a shirye muke za mu iya ba da ranmu don addinin nan. To lokacin ne muka shirya ma addini. Amma wallahi in ba mu iya ba da lokacinmu, harkokinmu na rayuwa ya fi muhimmanci. To dama harkokin ma na rayuwa mutum neman abinci ya tafi wani dama da sauƙi. Dala masu zuwa wa'annan guraren a je a taru da duk inda ake neman abinci suka tafi. Wani abu ne wanda a rayuwa ko da shi ko babu shi za a yi mai za a rayu, amma mutane sun kallafa ma kansu cewa sai sun je sun yi. To wannan yana ciki. To shine sai malam ya ce kama huwa halul munafiqina, kamar yadda shine halin munafikai. Qala ta'ala, Allah ya ce farihal mukhallafuna, wa'anda suka sabawa annabi sun yi farin ciki bi maq'adihim, da zaman da suka yi khilafa rasulillahi, saboda sun sabawa annabi, wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Kun ga abu bi aya ta hada ku, sun kyamaci su yi jihadi da kansu kuma su yi jihadi da dukiyarsu. Abu biyu, wa'annan ababen guda biyu. To dole sai mun yadda za mu yi wa'annan abubuwan sannan aka shirya. Sannan abu na biyar, alfarhu bi kitmanil ilmi, yin alfahari da farin cikin ɓoye ilimi, wa khida'ul mu'min, da kuma yaudaran mu'minai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, wa'inda wato la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada su yi tsammani wa'annan da suke alfahari ko suke farin ciki da abin da aka ba su, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, hamma suna so a yabe su da abin da ba su yi ba na aiki. Yace wa qad ashkala hadhihi al-aya, wannan ayan ta kawo rikici ala Marwan bin al-Hakam, ɗaya daga cikin khalifofi. Fa arsala ila Ibn Abbas, sai ya aika zuwa ga turjumanul Qur'an, habaru hadhihi al-umma, Abdullah dan Abbas radiyallahu, yaqulu, ya ce lahu, ya ce masa shi Marwan bin al-Hakam, ya ce la in kana kullu imri'in minna, in ya kasance kowane mutum daga cikin fariha bima utiya, yana alfahari da farin cikin abin da aka bashi, wa ahabba, kuma yana son an yi humada bima lam yaf'al, wato sai an yabe shi da abin da bai aikata ba, mu'azzaban, abin yi wa azaba ne. Sai ya ce to lanu'azzabunna ajma'una, to gabaki ɗayan mu kuwa sai an masa azaba kuwa. Wa qala Ibn Abbas, sai Abdullah dan Abbas ya ce masa wa malakum wa li hadhihi, me ya hada ku da wannan? Sai ya ce inna ma da annabi sallallahu alaihi wa sallama Yahudi, annabi ya kira wani bai Yahudi ne, fa sa'alahum, sai ya tambaye su an shay'in akan wani, fakatamuhu iyahu, sai suka ɓoye abin da ya tambaye, dan dama daga cikin sifar su kenan. Wa akbaruhu bi ghairi, sai suka ba annabi labarin akasin abin da ya tambaye su. Shi yasa zaka ga Allah sai ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, in kun isa a ɗauko a tauran mana a zo a karanta ta. Fa arauhu, sai suka nuna wa annabi an qad istahmadu ilaihi bima akhbaruhu anhu fima sa'alahum, cewa an yabe su, wato sun cancanci yabo a wajen annabi da abin da suka bashi labari cikin abin da ya tambaye su. Wa farihu, suka yi alfahari bima utu min kitmanihim, da abin da aka ba su na dabara ɓoye abu. Thumma qara Ibn Abbas, sannan sai Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ce wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ku tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimin littafi, sai ya ce latubayyinunnahu lin-nasi, za ku wa mutane bayani. Kaga in ka kalli siyaki, wala taktumunahu, kada ku ɓoye musu. Kaga kuma annabi ya tambaye su wani abu sun yi me, fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da wannan alƙawarin bayan su, washtarau bihi thamanan, sai suka siyar da shi kuɗi yan kaɗan. Idan malami ya siyar da gaskiya ana cewa samanan ƙalilan ne, ko me ya samu a duniya idan ka haɗa da hasarar dai a lahira. Allah sai ya ce fa bi sama yashtaru, To tur da wannan abin da suka siyar kuwa. To da ya gama ne sai ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi wa lahum adabun alim. Haka Allah ya faɗa. To shine sai yake cewa wannan akhrajahu al-Bukhari fi bab at-tafsiri, babu la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, juz'i na 4, shafi na 1665, raqamin hadisi 4292. Wa fi Muslim wa Muslim fi sifatil munafiqina wa ahkamihim, mujalladi na 7 na 8, shafi na 122. Wa qad akhraj ash-shaykhani fi sababi nuzul hadhihi al-aya hadithan akhar. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi na daban wanda ke nuna sababin sauka wannan aya. Mufaduhu, abin da wannan hadisin yake fara fa'ida, anna hadhihi al-aya nazalat fi rajulin min al-munafiqina, ta sauka akan wani mutum daga cikin munafikai. Kanu idan kharaja wa Rasulullahi ila al-ghazw, idan annabi ya fita wajen yaƙi, takhallafu anhu, sai su ɓoye, sai su ki zuwa. Wa farihu bi maq'adihim khilafi, kuma sai su alfahari, sai su farin ciki, su nuna cewa ai kai, Allah ya ba su dabara ta yadda ko an fita su sun san hanyar da za su yi aftan zilliya su dawo, ba wanda zai gane ba su je ba. Fa idza qadima, idan manzon Allah izo, itadaru ilaihi wa halafu, sai su zo su kawo annabi uzurin ƙarya kuma su rantsewa da annabi. Wa ahabbu, sannan sai suna so an yuhmadu bima lam yaf'alu. Ba su je jihadi ba, sun ɓoye, sun ƙi zuwa, sun kawo uzurin ƙarya, sun kuma yi rantsuwa da Allah akan uzurin ƙarya, sannan kuma suna so a yabe su da aikin da ba su yi ba, ba su yi ba. Qala al-Hafiz bin Hajar fil Fath, a mujalladi na 8, shafi na 233, sai ya ce wa yumkinu al-jam'u an takuna al-aya nazalat fil fariqayn ma'an. Kuma wannan abu ne sananne, sababin nuzul, abu matsala kaza na iya faruwa da matsala kaza, Allah ya saukar da aya akan wannan abin da ya faru. Saboda ka an samu munafikai sun yi, dan dama da munafikai da Yahudu duk tafiyar ɗaya ce ko? To su ma an samu a nan, an samu wa, an samu a can. To shi yasa abadan kakka kuskura ka bari aikin da ka san baka yi ba, baka cance shi ba, a tashi gaban mutane ana koɗa ka, ana cewa kayi. A'a, ko wani ne cikin mutane Allah ya bashi karatu, ka san ba ɗalibinka ba ne, da'awa ta haɗa ku, yana ma kara, ana malaminmu malaminmu. To in ka za a wuce gona da iri, ka gane an fita babin kara, tashi min ka ce a'a, wallahi da'awa ta haɗa mu, ba ɗalibi na ba ne, ban karantar da shi ba. Saboda kar a jingina maka karantar da shi, a jingina maka aikin da kai ka san baka yi ba, ko kuwa? La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Yasa din da muka je da wani dan uwa da na san yana kyautata min zato, in ya ce malamin mu yana gama, zan ce a'a, wallahi wannan abokina ne na da'awa, yawa, ba ɗalibi na ba ne, ko kuwa? Yawa, dan kar a zo a yabe ni da abin da kai ka san baka yi ba. To wannan kenan. To da haka sai malam ya ce wa hadal farhu al madhkuru huna, wannan alfaharin da farin cikin da aka ambata a nan, huwa alfarhul madmum, shine alfaharin da yake da farin cikin abin da yake na zargi, almustawjibu lil iqabi wal maqti, wanda ya wajabta mutum sai ya samu uƙubar Allah da kuma kyama daga gurin Allah. Bi khilafil farhil Mahmud, akwai farin cikin da yake abin yabo, kamar yadda akwai iradin da yake abin yabo, akwai wanda yake abin zargi. Yanzu Allah ya ce wa annabi khuzil afwa, sai ya ce wa amuru bil urfi, me ya ce? Ba wa a'rid anil jahilina ba? To wannan kau da kan daga jahilai, ka kau da kai daga jahilai da za su yi maka wota, yana da kyau ko bai da kyau? Yana da kyau. Amma wa man a'rada an zikiri, wannan bijirewa ce mai kyau ko mara kyau? Mara kyau ce. To haka alfaharin nan ko wannan farin cikin yake. To shi yasa ya ce qala Allahu ta'ala fihi, Allah ya faɗa akan wannan ya ce qul bi fadlillahi, kace da falalan Allah shine musulunci, an gane, wa bi rahmatihi, sannan da rahmar Allah shine alqur'ani, ko falalan Allah ita ce qur'ani, sannan wa bi rahmatihi, sai kuma rahmar Allah ita ce musulunci. Haka mafi yawancin malamai suka tafi wajen fassara A ciki hadda Shehu Ibrahim Inyas a cikin littafin Safiriya da Tafsir ya ce falalar Allah ita ce ƙur'ani, wa bi rahmatihi shine musulunci. Haka ya faɗa. Ina fata an fahimta. Wannan tun daga kansu al-Imam Ibn Jarir Tabari har aka zo har kan Shehu Ibrahim Inyas, abin da ya faɗa kenan. Ya ce falalar Allah ita ce ƙur'ani, wa bi rahmatihi shine musulunci. An gane? Saboda ai akwai ayar da ta zo kafin nan, Allah sai da ya ce huwa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Shi kadai ke kashewa, shi kadai ke rayawa, kuma kowa da kowa wajen shi zai koma. Sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum. Sai ya ce wa shifa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'min. Me ake magana dama? Cewa qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum, wa'adi ya zo daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fi suduri, da kuma warakar abin da ke cikin kiraza, ko wa hudan, ko wa rahmatun wa mau'izatun lil muttaqin ko lil mu'minin. Da Allah ya gama sai ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika huwa khairun mimma yajma'un. To wannan abin da za ku yi saboda falalan Allah na saukar da Qur'ani da aiko manzon Allah da musulunci, to fa bidhalika, saboda wannan, falyafarahu, to ku yi farin ciki. Huwa khairun, yin farin ciki akan wannan alherin na saukar Qur'ani da aiko annabi da musulunci ya fi alheri mimma yajma'una, akan duk abin da mutane za su tara. Shine abin da ayar take magana. Amma wani kawai sai zai shaƙe ayar, sai zai fassara ta ya ce falyafarahu shine ayi maulidi. Ya aki, ka ji tsoron Allah. Ba malamin tafsirin da ya fassara haka a rubuce. Shi yasa na kawo nace hatta Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa Diya'ut Tawil haka fassara take. Ba malamin da ya fassara. Dan ayar da ta biyo a baya shine qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin waja'altum minhu halalan wa harama qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun wama dannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna aktharuhum la yashkurun wama takunu fi sha'anin wama tatlu minhu min qur'ani ولا تأملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Wannan shine. Saboda haka ba shi ba ne fassaran aya. Sai malam ya ce wa huwa al-farhu bil haqqi, shine farin ciki da gaskiya. Wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam As-Sa'di, Taysiru Karimur Rahman. As-simatu ar-rabi'atu was-thalathuna, shine wato sifa ko alama ta 34, shine almarahu, taqama. Wa huwa al-asharu wal bataru, shine girman kai da nuno da nunawa mutane isa. Ba can Allah madaukakin sarki ya ce a saya alamu na gadan manil kazzabul ashir ba? Eh, me al-ashir? Ba fa mafi sharri ba fa. A'a, al'ashir shine mutumin da yake mutakabbiri mai takama, shine sai alamu na gadan manil kazzabul ashir. To shine qala ta'ala, Allah ya ce zalikum bima kuntum tafrahuna ila qawlihi wa bima kuntum tamrahuna, kuke ainihin wato yin takama. Falam yaktafu, ba su kame ba, ba su isu ba, bil farhi, da nuna takama, fil ardi, a cikin ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya fa, hatta adafu ilaihi ma yadullu, har sai da suka jingina zuwa ga abin da yake nuni ala tamadihim, akan dogewarsu, fil gaflati, wajen rafkana, wal utuwi, da tsaurin kai, wal istikbari, da girman kai. Wa huwa al marahu, ba shi ne dalilin da yasa Luqman Hakim ya ce wa ɗansa wala tamshi fil ardi, kakka tafi a doron ƙasa kana takama. Ko akwai wanda in yana tafiya, ko a tafiya sai ya nuna maka shi isasshe ne. Yasa Allah ya ce innaka lan takhriqal arda, ba za ka iya huda ƙasa ba duk masifarka. Sannan walan tablugal jibala, yawa in kuma isa kake ji daga kai za ga wani dutse ya fi miliyan ɗinka, kuma halittar Allah ne. Shi yasa aka ce to kakkai takama. Ka gani, shi yasa ya ce masa wa qusud fi mashika waghdud, in ka tashi to kai tafiya tsaka tsakiya. Sannan za ka yi magana da mutane ka sassauta muryarka.
Saboda inna ankaral aswati da sautul hamir. To wannan kenan. Sannan as-simatul khamisatu was salasuna az-zillatu wal mahanatu, kaskanci da wulakanci. Qala Allah ta'ala fi wasfi ahli al-kitabi, Allah ya ce duribat alaihim ad-dillatu, wallahi an dora musu kaskanci da wulakanci, aina ma tuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Duk inda kaga waɗannan mutanen sun zauna lafiya, ko dai Allah ya ara musu lokaci na wani lokaci, ko wasu mutane sun taru sun ɗaure musu gindi su samu kwaba. Amma in ba haka ba kuma ka jira ka gani abin da zai biyu ba. Ba satin da ya wuce ba mun yi magana. Shi yasa zalunci babu kyau, zalunci ba kyau. Yawwa, kun ga abin da aka ɗauko tare da ba ma goyon bayan abin da fulanin nan ke yi, amma duk wanda ke bibiya tun muna magana da mu kaɗai, yanzu an fito. Yanzu satin can da ya wuce ba na yi maganan Malam Mahmud Adam Ardo da aka je aka kama ba? Eh, na ce an taɓa kama shi, yana malamin addini, yana shugaba. Rikima ta faru a local government ɗin da ba ma a nan yake ba, an ji an kama shi. An taɓa zuwa an ji an kama shi, ya yi wata 3 a hannun jami'an tsaro. To yanzu an yi rigima a local government ɗin da ba ma nan yake ba, an ji an kama shi, duk da an sake shi daga ba. Kuma a cikin rigiman nan fa har mahaifiyarsa sai da ta ci an zo an kwantar da ita, an yanka shi, an yanka ta. Yana malamin addini, amma bai kariya ba, bai taɓa fitowa ya tunzura mutane ba, bai ce a ɗauki mata, bai ce a yi rigima ba. Har yanzu tsammanin shi yaya za a yi a zauna lafiya. Ku je ku saurari huɗuban Malam Tukur Almana, za ku ji. Bafulatani ne za a zo a kama shanunsa guda 1000. In an kama tun a baya a wa'annan jihohin haka ake. Idan aka kama su sai a zo kowace sanuwa sai a ce sai an mata taron naira 50,000. Ka buga naira 50,000 50 tam so dubu nawa zai baka? Miliyan 50. Sai ya biya kuɗin, sai a ce bai isa ba kuma ya koro shanun ya dawo da su a ƙasa, sai dai ya ɗauko su da mota ya dawo inda aka kora su. Motan nan kuma sai ya biya. Sannan kafin a yi wannan sai a bari shanun sai sun ji bala'in kishi, ruwan da za a ba su sai a kwaɓa siminti, sai a tura shanun ciki sai su sha ruwan. Ya biya naira 50,000 kowace saniya, ya biya mota ya ɗauko ta, an zo an sa sun sha ruwan siminti. Bayan sati 2 ya dawo da shanun, yana kallo a gaban shi haka kowace saniya za ta mutu. Don girman Allah, ana irin wannan zaluncin, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Kuma duk jami'an tsaro sun san ana yin wannan abu. Eh, yanzu ku je ku saurara ku ji. To shine yanzu da muka fito muna magana muna cewa zalunci aka yi, kuma zalunci ko kaso ko kakkaso ko ka karɓa ko koye maka daɗi ko kaye maka. Na rantsi da Allah, wannan matsalar abin da ya ta'asisin ta zalunci ne haifar da ita. Saboda mutanen nan an yi musu abubuwa, ba inda za su kai kuka, ba mai sauraron su. Yanzu wannan na Jotsun nan da ya faru kwanan nan, shanunsu ba aka zo aka ɗiba fa. Suka je duk wanda za su faɗa mai sun faɗa mai, ga shanunsu an zo an ɗiba. Wayancan sun ce wai tunda sun ga shanu ba masa buƙatar wai a Kirsimati su siya, tunda sun ga shanun banza, kuma sun ɗibi shanunsu. Kuma duk wanda za su je su faɗa ma, duk wanda ka san yana iya magana sun je sun faɗa mai, amma ba a yi komai ba. To ku kuna ganin wannan zaluncin dama Allah zai ƙyale shi bai wa mutane uquba da shi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ga wata magana da wani malami ya ce mutane suna son salihin mutum amma ba sa son muslihi. Akwai bambanci tsakanin as-salihu da al-muslihu. As-salihu shine wanda ya gyaru ya zama mutumin kirki amma bai damu da wani ya gyaru ba. Al-muslihu kuma shine wanda ya gyaru kuma ya damu sai al'umma ta gyaru. Yace lokacin da annabi yake garin Makka, tun da Allah ya aiko shi, ai kowa ya san salihi ne ko na ƙwarai ne ko? Da yaushe ne annabi ya fara samun rigima da mutane? Lokacin da ya ɗauki mataki na muslihu ne shi, yana so sai ya gyara al'umma ko? Daga nan aka fara wa? Daga nan aka fara rigima.
To shi yasa ƙa'idar Allah sai ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin. Allah ba zai hallaka mutanen wani gari ba saboda zalunci. Bai ce wa ahluha salihuna ba, sai ce wa ahluha muslihuna. Sai idan a cikin garin akwai wanda ƙoƙarin suke yi a gyara, to wannan ne zai sa Allah ba zai damma gari ba. Amma in ku kuna ganin kun gyaru, shikenan kowa ya zauna kar a gyara, to na rantse da Allah ba ku amintu ba, Allah zai isa ko bala'i kowane lokaci. Wannan shine abin da yake faruwa. Ku je huɗubar tana nan ta Malam Tukur Almanar, mun saka akan fejin mu, zaka ji abubuwa. Baka isa ka saurari waɗannan hudubobin ba. Ko kwanan nan na ji Malam Sale yana magana, wallahi dole ba ma goyon bayan abin da suke, kuma zan yi magana akan shi a yanzu. Ka gani yanzu wannan hare-haren da suke kaiwa kwanan nan, ba abin ya fara ƙazanta ba yanzu? Yanzu nan abu hanyar Abuja da ake ganin da an samu sauƙi, yanzu ba abin ya fara dawowa ba yanzu? Kuma dan Allah ba natija ba ne da samara da sanda muka zo muna kiran muna cewa a zo a yi sulhun nan. Dan Allah da an saurari maganan mu an yadda a zo a yi sulhu, za a dawo inda aka fara samun kwanciyar hankali a koma gidan jiya. Sanda kake magana kana faɗawa mutane ga hanyar da za a yi, dama ba cewa muka yi dole dukkansu ba, da an ce a yi sulhu za a yi ma, saboda mun san akwai waɗanda za su yadda, akwai waɗanda ba za su yi mai ba. Waɗanda suka yadda za su aji a zauna a tattauna da su su bari, an rage ɓanna ko ba bari ba? Waɗanda suka ce ba za su bari ba, to kaga ya za ka yi? Za ka ce ne a ba su su ci gaba da mutane da lallashinsu? Hanyar da za a bi a gyara, a ji meye kukanku, me aka yi muku, ya za a ba da haƙuri, ya za a gyara matsalar. Wanda ya yadda a zauna da shi a tattauna a rage ɓannan, wanda ba zai yadda ba dole gwamnati ta ɗauki mataki. Ba zai yi ba a zara ido ana kashe mutane. Shi ne abin da muka faɗa fa. Malam Abdullahi, me kake so ka ce?
A garwa kallau a wannan maganan abu na ji kuɗuwar Malam Tukur. Kamar mu yanzu Zamfara, in ka ɗauka wasu eriyoyin Anka, Bukkuyum, Gumi, da ɓarayi suka samu shanunka wajen ɓarayi, in sun koro su da ka same su hannun sojoji babu bambanci.
To.
Ni har shanun gidanmu akwai wanda a tsakanin dajin Ɗan Sadau da Gusau jami'an tsaro suka canye shanun.
To.
Kuma akwai yaron yayata da ya je ya ga gargen shanun shi, garge ɗaya aka kore mai, amma wallahi ba su karɓu ba har yanzu da nake ma wannan magana. Babu bambanci da ka gansu, bambanci ɗaya ƙilan in akwai idon mutane sojojin ba za su iya harbe ka ba, su ɓarayin za su iya harbe ka. Shi ne kawai bambanci, amma in dai sun shiga hannun soja ko hannun ɓarayi ko soja, in dai kana da bafulatanin daji, to ka haƙura kawai. Sai dai ɗaya ɗaikunsu wacce za ta gudu ta koma gida. Amma in ba irin su ba, wallahi sun tafi.
Kun gani?
Sun tafi malam.
To wannan fa shine, na rantse muku da Allah, cutar da ake ma al'ummar Fulani yanzu a ƙasar nan wallahi bai gaza cutar da ake wa Falasɗina ba a Falasɗinu. Yadda ka san ana kashewa a rusa a ƙona ba mai magana ko? To haka ake ma Fulani a Najeriya ne. Hatta kai yanzu ga akwai hanyoyin da ba Fulatani bai isa ba. Kuma abin da muka faɗa kenan.
Malam, jiya muka dawo da Daura. Wani ya tsare ni nan Rosh ɗin nan. Mun je mun na yi wa'azi can na kwana. Wallahi yara 11 aka kashe musu bai wuce sati 3 ba.
Na gani ai.
Ka gani ko?
Na gani.
To sai na tambaye su waɗannan yaran me laifin su? Har aka nuna mu inda aka kama su a gidajen iyayensu aka kama su malam.
Ka gani? To muna maganan cewa zalunci. To yanzu wannan zalunci ne ake yin shi fa sama, kuma wallahi bari ku ji cikin abin da muke hasasuwa a yanzu muna ganin cewa ba nan muka karanta tarihin shi Usmanu ba cikin darasi 28. To wallahi cikin abin da muke hasasuwa ramuwa ake yanzu. Shi Usmanu ya yi jihadi ya yada addini, to bari a dawo a rama kan kabilarsa jihadin dai. Kuma inda za ku gane haka, wasu guraren bayan an talautar da Fulanin an tsiyata su an dawo ba su da komai, kuma sai a ɗauki tallar wani addini sai a kai musu. Tsakani da Allah ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Ana yi. Sai an tsiyata su an talauta su sun dawo ba su da komai. Waɗanda suke da hannu gurin yi musu wannan sai kuma su dawo ta bayan gida sai su ɗauki tallar wani addini sai su kai musu, sai su nuna musu yanzu suna ƙaunar su. Ba wannan natijar ba ce ta sa yanzu aka fara samun ga mutum zaka gan shi ba Fulatani amma yana tallar wani addini wanda ba na musulunci ba. Ana samun wannan ko ba samu? To amma malam Bahaushe ya kasa fahimtar menene ainihin wannan matsala. Shi yasa ai wa'ancan da suka zo gurina.
Suka tambaye ni, ni ba Fulatani ne? Ce a ni ba Fulatani ba ne, Bahaushe ne ni, wa walidin wa ma walada. Ko kuwa? To ya aka yi na damu da matsalar nan? Na ce abin da ya faru shine ya kamata mu rama alheri da alheri. Da Shehu Usmani isa mu bafula Bahaushe bai da addini a ƙasar Hausa, me yayi? Koya masa addini. To mu ma ya kamata mu yanzu? Ba koya masa addini ya kamata mu ba? Abin da ya kamata mu yi kenan. To ka gani, Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. To bari mu tafi gaba ta gaba, as-simatul khamisatu was thalathuna, adh-dhullatu wal mahanatu. Mun karanta wannan. Wa qala Allah jalla dhikruhu: innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, wanda suka saba ma Allah da manzon Allah, ulaika fil adallin. To wayannan kan suna cikin kaskanci. Wa hada amin fi kulli man hadda Allah wa rasulahu min al mujrimina. Wannan ya game duk wanda ya fito na fito ya saba ma Allah da manzon Allah, wallahi sai ya kaskanta, sai ya wulaƙanta. Ba kaskancin da wulakancin ba ne yanzu ta kai ga a ƙasashen Turai sai ga kare ana jan shi, sai ka ɗauka kare ne, ashe mutum ne ya je ya biya kuɗi miliyoyin daloli aka mai da shi kare ana jan shi. Eh, ko ka ga mutum yanzu fa, banda santoci da aka buɗe yanzu, to yanzu an dawo an yi wani injin mashin, wayan kana so ka kashe kanka to sai ka amfani da mashin ɗin don mutuwar ta fi sauƙi. Banda santoci da aka buɗe, an lura mutane na karkashe kansu, sai mutum ya ɗauki matarsa da yayansa ko ƙaninsa ko abokinsa, ya je likita na ba shi shawarwari ga irin maganin da zai sha, in ya sha ga abin da zai biyo baya. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, to ba komai, in ka tafi zan kula maka da motar ka, karka damu, eh, da karanka da majarka dan kula. Wallahi santoci aka buɗe. To dan Allah, in ba kaskanci da wulakanci ba, me zai jama mutum wannan mutuwar? Eh, ka gani? To shine malam yake cewa qala azza wa jalla: wala tuti kullu hallafin mahin. Kakkaba duk wani wanda yake mai yawan rantsuwa wulakantacce, ai wadi'in haqirin, wato kaskantacce wulakantacce. Fal mujrimu zalilun haqirun, mujrimi kaskantacce ne wulakant. Wa mahama takabbara wa tajabbara, duk yadda ya zama ɗan kama karya, ya zama mutakabbiri, fa innahu la budda an yadulla liman fawqahu wa lima yakhafuhu wa yarjuhu min al-bashar. Wallahi babu makawa su ya kaskanta ga wanda yake sama da shi, ga kuma abin da yake jin tsoronsa, ga abin da yake ƙaunarsa daga wajen mutane. Wa ma ahsana qawl al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu ko rahimahullahu: innahum wa in taqaqta bihim al-bughal wa hajamat bihim al-baradin, fa inna adh-dhull al-ma'asiya la yufariqu qulubahum, aba Allah illa an yadhulla man asahu. Sai ya ce wa in wa tataqat bihim al-bughal, idan dokuna masu kai hari suka kai musu farmaki, sannan wa hajamatil bihim al-baradin, sannan masu wato masu kai wannan ƙare dangi, masu ƙoƙarin kai ƙarshen su suka kai musu farmaki, sai ya ce fa inna dhullal ma'asiyati la yufariqu qulubahum, dama ai kaskancin saban Allah ba zai rabu da zuciyarsu ba. Sai ya ce Allah ya ƙi sai ya kaskanta duk mutumin da ya fito na fito da shi ta hanyar saba masa. Wannan sunnar Allah subhanahu wata'ala ce ainihin wato a doron ƙasa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kafin mu abin nan, zan rufe maganganuna da abin nan. Na san da yawa yawan ku jiya a shafukanmu na sadarwa kun gani kai tsaye cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Malam Uba Sani, ya aiko mana da mota ta da'awa. To mu kuma kun san na daga cikin sunnar mu, in ka ga mutum ya mana abu ba mu faɗa ba, to lokaci ne ya kawo ba mu faɗa ba ko saboda wasu dalili. Motocin da muka mallaka ta fuskar da'awa, mutum na farko da ya taɓa bani mota, wanda shi kansa yanzu ba zai so in faɗa ba, amma zan faɗa saboda munasaba, shine Profesa Nasir Sambo, wanda ya riƙe National Inshora, wanda ya riga ya gama. Shine mutum na farko da ya taɓa bamu mota wata Golf Passat. Sannan mutum na biyu akwai Alhaji Abba Ƙarfe daga Kano, ya taɓa bamu Siyana. Allah ya saka wa baban Gwale da alkhairi, Shekul Arab. Wallahi lokacin da ya tsaya sai an ba mu motar nan, lokacin shi ma ko motar bai da shi. Sannan mutum a Malam Abdulsalam Abubakar baban Gwale. Sannan akwai wani bawan Allah da ya aiko mana da fijo daga wata jiha. Shi saboda tsabar abin da muke kyautata masa zato mukulisi ne, shi yasa ba zan ma faɗi jihar ba. Da ya tashi ba da motar a kawo mana, sai ya ba direba, sai ya ce a ji wani gari mu tashi wanda zai je ya karɓo motar a can. To direban da ya ba motar shi ma bai san waye ba motar ba, kuma bai san ina za a kai da motar ba. Anya kun gane ko? Da ya taso shi daga ya ce kawai ka je gari kaza, za a kira ka da namban waya, wanda zai zo ya karɓi motar zai karɓa. Suka yi mahaɗa, ya ba shi namban wayan, ya karɓi motar. Bai san wa ya karɓi motar ba, bai san wa za a kai ma motar ba. Motoci guda nawa? To daga nan duk wata mota da ka gani, to mu muke haɗa-haɗa bayan Allah su kawo kuɗi mu sai motar. Wannan motar da ka gani Highlander muna hawa, to bayan Allah ne suka kawo kuɗi suka har haɗa muka siye ta, ko kuwa? Yawwa. A wannan jiha mutum na farko da ya taɓa ba mu mota saboda awa shine Malam Uba Sani, in dai a wannan jiha ne. A cikin 'yan siyasa shine mutum na farko. Duk wannan zagin da ake mana a nan jiha akan harkar siyasa, duk zagin nan da ka ji ana ta mana, to hatta mota ma da sunan da'awa a jihar Kaduna shi ya fara ba mu a yanzu. Shi yasa mutane da yawa ba su san mu ba, sai ka je kaya azumi da zakka da wallahi sai an je lahira an kwashe ladan an babu. Wallahi kawai mutum ya zauna ya tashaci faɗi akan abin da ka gani, ya zo ya ta faɗar magana yana wasu abubuwan da bai san kansu ba, bai san yaushe suka ainihin wato faro ba. Wannan shine. Saboda haka kaga ai ya cancanta mu faɗa abin alkhairin da ya ko to wani faɗan ma yanzu damuwa ne. Ka gani? Kawai in siyasa ta zo, in na ce a yi kaza, in ka ga ya ma ka yi, in bai ma ba shikenan. Kana da ra'ayi, ina da wa. Baka isa ba don kai saboda kai in canja ra'ayina ko in ɓoye. Yawa kuma ni dama in na riga yadda kawai ko arzikinta kafin in gamsu da abu. In ban gamsu da abu ba ban yi. In kuma na gamsu zan yi abu kawai gaba gaɗi nake yin kana, ba ruwana da kai. Abin da ke gabana kawai shi ke gabana. Yawa wannan shine. Ka gani? Saboda haka wannan mu'assasa ce da take da wato buƙatar taimako na bayan Allah, kamar yadda kowa san tsarin dama da muke da shi, kowane wata ne muke fitar da sanarwa daga 25 gwargwadon yadda wata zai ƙare wajen abin da ya shafi taimakon mutane, wanda ya ƙunshi marasa lafiya, wanda akwai asibitoci guda biyu yanzu. Akwai wannan asibitin su Maryam wanda da ke can, da kuma wannan asibitin na su Dr. Muawiya, asibitin na Aisha, wanda ina ganin wani watan sai ka ga mafi ƙarancin abin da muke biya don taimakon mutane a wata ɗaya sai ka ga muna biyan kuɗi sama da 500,000 don taimakon marasa lafiya a asibitin. Ina ganin kamar ma ya fi na sati ɗaya ko? Eh. Saboda akwai yaron da aka zo mana da shi wancan satin mun tashi karatu, hanjinsa ya riga ya samu matsalar da in ba a mai aiki ba mutuwa zai. So yana ganin mun biya kuɗi sama da 100,000 wajen dan a yi ma shi yaron aiki. Saboda haka mutanen da ake rayuwa da su ko a cikin masallacin nan na san wasu za su ba da shaida. Haka ne? Ga wajen su Musa wanda in suka zo da matsalar da ba ta asibiti ba ce, ga wajen Malam Haruna Raƙi da makamantansu. Su banda abin da ya shafi taimakon ɗaiɗaikun mutane da ake yi. Da haka ko bana insha Allahu muna da tsarin muna so tun daga Ramadan yana shigowa, gashi ƙasa an shiga fi sa'atul usrati. Ko kuwa? A gani wayan wani yana rigima wai Wai za a ɗauke Central Bank department ko guda nawa ne, wai za a mai da shi Lagos. Na ce kai, mutane suna rigiman wani shi alaƙarsa da CBN, ai kawai yaushe ta buga kuɗi ya zai samu, shi ne kawai alaƙarsa da CBN. Ba wai rigiman wai za a ɗauke shi daga nan ko za a bar shi a nan ba, shi ba ne abin da ke gaban talaka. Ko shi talaka yanzu ya samu mai zai ci ya zauna lafiya, shi ne fa abin da ke gaban mutane fa. To in Allah ya yarda, in mun samu dama da izinin Allah, muna da tsarin da izinin Allah kafin mu tafi tafsiri bana za mu yi tsarin da da izinin Allah muna so mu taimaki mutane ƙarƙashin wannan mu'assasar ta hanyar raba musu abincin da wasu za su ɗan samu sauƙin Ramadana da shi kafin a shiga da izinin Allah. Sannan kuma a wannan mu'assasa ɗin da izinin Allah tana buƙatar samun guri permanent wanda za mu gina markazi babba wanda zai ƙunshi komai da komai, wanda akwai mutane yanzu daga gurare da dama suna kyautata mana zato, wasu suna so su kawo 'ya'yansu wajen makarantar da su da waye da waye, amma rashin samun tabbataccen guri wanda zai zamanto mallaki ne na mu'assasar yasa har yanzu ba mu yi ba, amma dai muna da niyyar zami. Wannan yana daga cikin buƙatu na ita wannan ita mu'assasa ɗin. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna, tsakani da Allah, kamar yadda ya faɗa a wa'azin ƙasa da aka yi a Zaria cewa ya daɗe yana hidimar addini sama da shekara 20. Sannan waɗannan ababen da yake ba wai daga cikin aljihun gwamnati yake yi ba, a'a, daga cikin aljihunsa ne yake yi ƙarƙashin shi ma tashi organization ɗin. Saboda haka gaskiyar magana, a babu abin da mu za mu iya mai sai dai addu'a da fatan alkhairi. Da haka dukkan wani mutumin da yake masoyinmu ne wanda saƙo ya kai masa, to ya yi masa addu'a, ya ci gaba da masa addu'a. Jihar nan tana fuskantar wasu matsaloli, Allah ya riko da hannunsa wajen warware matsalolin. Abin da zai zama ci gaba ga jihar nan ko yana wajen jihar nan, Allah ya sauwaƙe masa wajen kawo shi ciki. Wanda zai zamanto matsala, to ko yana cikin jihar nan, Allah ya fitan masa da shi don jihar nan ta zauna lafiya. Wannan alfarman muna roƙonta daga wajen 'yan uwa, kuma muna masa godiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Wa'annan su ne. Sai yin wata munasaba kuma ma tattaro wasu aikace-aikacen da yake, tunda ai ba mu kaɗai kuka ga ya kai ma ba ko akwai Sultan Bello ma an kai musu, akwai ire-ire. Kuma wa'annan ayyukan da ake na alkhairi zai ci gaba da yin su wajen taɓa abin da ya shafi al'umma ko lamarin abin da ya shafi ainihin wato addini. Wannan shine. Saboda haka tunda sun buɗe ƙofa tsakaninmu da su, in an ga wani abu wanda ake ganin ba daidai ba ne, a sanar da su don su gyara. So duk abin da kake ganin ya kamata a yi magana, kaga ba mu zo nan mun yi magana ba, to mun sauke nauyin ta hanyar da ya kamata mu sauke nauyin, saboda gyara muke so a yi, ba cin mutunci muke so a yi ba. Wannan shine. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.